Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya na faɗin duniya. Duka chefs de terroristes daga 2009 zuwa 2025 duka ‘yan ƙasar Algeria ne. Ga sunan kuna ganin hoto. Zan komo bisa mutanenmu waɗanda suke ta magana dan mi Niger ta ɗauki decision na ɗauko ambassadeur ƙinta daga ƙasar Algeria, ai ta zama mai sasantawa, ba ta zama mai biyar ira abin da Mali. Waɗansu suna cewa ai Mali ne ya shafa, bai shahi Nijar ba. To cikin biyu ne masu wannan magana suna da abu cikin biyu, sai mutum ya samu guda daga ciki. Daga cikin waɗannan mutane masu wannan magana dan mi Nijar ta shiga sharba shanu. To cikin biyu sai an samu mutum da abu guda. Na farko, ko ya jahilci wannan tahiya ta AES, ta kaiwa shi ya jahilci menene ake cema Confédération de AES, ko kuma ya jahilci menene ake cema charte, ƙa'idodi na AES. Na biyu, ko kuma shi yana da son rai, mai son rai kuma halakakke ne har inda Allah. Menene son rai? Ka san gaskiya sai ka take ta dan saboda son rai, dan saboda wata manufa taka. Alƙur'ani mai tsarki ya faɗa mana, ya ce da Fir'auna da Hamana dukkansu da ganganci da son rai ya kai su inda suke. Mu tsaya bisa ga haka nan, a bar ma magana cewa saboda an kaso a kawo mana hari, Mali da Burkina ai sun hito suka ce sai dai a yi a kai musu hari su ma. Mu aje ma wannan a gehe, wannan lokaci ma babu charte na AES. To wanda bai sani, bari in faɗa mai. Bisa ga charte na AES, idan Niger aka taɓi Niger, an taɓi Burkina, an taɓi Mali. Idan Niger take da takon saƙa da ƙasa guda, to Mali sai ta shiga cikin wannan abun nan. Burkina sai ta shiga daga ciki. Dan ka wanda bai sani ba yaushe sani, wanda kuma ya sani yake ta wani girman kai, yake ta wata arrogance ƙin shi, yake ta ganin wani abubuwan shi na son rai, ya yi ci gaba da son rai. Mai son rai kuma ɓatacce ne, kuma Allah ya shirye shi in mai shiryawa ne. Mutane na faɗin cewa Nijar ba ta ganin mutanenta da a cikin Algeria dubaye. To ku sani da cewa akwai charte wanda na Nations Unies, na ONU, wanda duka ƙasar duniya tana bisa wannan charte, tana bisa wannan ƙa'ida. Ko kuna yaƙi da ƙasa, ba a taɓa baƙo. Ba a ɗaukar baƙo zaman otage. Menene otage? Kamar garkuwa. Israel da Palestine kamar ƙasa guda ne, amma suna yaƙa juna yadda ba su tanku. Akwai 'yan Palestine cikin ƙasar Israel suna neman kuɗi. Akwai 'yan Israel cikin Palestine suna neman kuɗi. Bai shahe su ba wannan haɗa, saboda charte na Nations Unies ya hana haka nan. Bari in ɗauka muku bisa ga ƙasar Ukraine. Ƙasar Ukraine akwai 'yan Rasha da dama cike da Ukraine. Amma Ukraine bata ɗauke su zaman otage ba, zaman dammi, tunda tana yaƙi da ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha akwai 'yan Ukraine da dama, miliyan ne ma. Amma ba taɓa ɗaukar waɗannan mutane zaman otage saboda tana faɗa da waccan ƙasa ba. Lokacin da aka yi yaƙin Gulf na ƙasar Iraki, akwai 'yan Amerika da dama cike da ƙasar Iraki. Amma Iraki take yaƙar ƙasar, Amerika take yaƙar ƙasar Iraki. Ba a taɓa ɗaukar waɗannan mutane otage ba. Cikin Amerika akwai 'yan Iraki da dama. Dan ka ne a ga mutane kamar suna da jahilci bisa ga wani abu. Na farko ku sani, wannan decision da ƙasashenmu na AES suka ɗauka shine daidai. Saboda mi? Saboda Algeria ita ce uwar 'yan ta'adda ta Afirka. Daga 2009, daga shekarar 2009, duk wani ta'addancin da ake yi a ƙasar Najeriya, da ƙasar Niger, da ƙasar Mali, da ƙasar Burkina, dukkansu daga ƙasar Algeria suke wannan ta'addanci. Mayya duka 'yan Algeria ne. Attentat da an kai shekaran jiya a ƙasar France, ɗan Algeria ne, 'yan Algeria ne suka yi wannan attentat.
Duk wata attentat da ake yi ƙasar Faransa ko wata ƙasar Turai, sai kaji an ce nationalité d'origine algérienne. Dan ka ‘yan uwana, ya kamata abin da ba mu sani ba mu bar ta ya muna kumfan zuciya, muna wasu magana wadda bata dace ba. Mali ai sai da ta bada kwana 3, 72 heures, ga ƙasar Algeria na ta hiddo preuve, shaida na cewa jirgin ta ya shiga cikin ƙasar Algeria. Mali ta hiddo bisa ga GPS ga inda jirgin ta abu, kuma ga inda an ka ya kasai, kuma cikin Mali ne. Dan ka ƴan uwana, abin da ba mu sani ba, da Allah mu bar wata magana. Na ji waɗansu suna magana wai Nijar ta shiga sharaba shanu. Idan ma faɗa ake yi da wannan ƙasashe, bai shahi baƙin da a cikin wannan ƙasashe ba. Yawanci shuru-shurun da muke yi shine yake ja muna matsalolin da ake yi muna, wasu ƙasashe suke mai damu kamar mu ba kowa ba. Afirka akwai l'Union Africaine, ba su taɓa zama akan matsalar Afirka ba, amma suna zama akan matsalar Israel, suna zama akan matsalar Ukraine. Yaƙi ake ƙasar Sudan shekaru, ba a taɓa zama da cewa bari a sasanta ƙasar Sudan ba. Ƙasar Libya shekara nawa yau? Shekara 14 ba a taɓa zama akan bari a sasanci a cikin ƙasar Libya ba. Kuma l'Union Africaine suna cikin mambobi na l'Union Africaine. To dan ka ‘yan uwana, da Allah mu bar abin da ba mu sani ba. Wannan abubuwa da ƙasashenmu suka ɗauka na AES, ai Tura ma suka waɗi, suka ce c'est la première fois en Afrique a ɗauki wani décision irin wannan, c'est la première fois. Kenan Tura ma su kan sun san da cewa yanzu ƙasashenmu sun shiga wani tafarki wanda dole duniya za ta yi tsoron mu. Alhamdulillah, yan uwa, ina mana fata alheri. Allah ya taimake mu. Amin ya hayyu ya qayyum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigeria, na muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina son yi magana akan wayannan ambasadorori da Niger da Burkina da Mali da suka kora na Algeria. Alhamdulillah, ni matsayina na ɗan Niger na yi goyon bayan wannan abin 100%, kuma na ce 'yan sojojinmu sun yi abin da ake yi. Mu surtout mu Nigerian, Turawa suka ce récompense, mu récompense na muke yi. Bambarawa ga ce bunya bai mande bunya ba su bai mande. Mu kuma Hausawa mu ce mai da alheri. Ramko ramko na muka yi ramkon. Idan mutum ya sa ka bashi, ka samu abin shi, ka biya shi kai ma. Mu ramko na muke yi. Abinda Mali ta mamu, sai in ce maka ramko na muka yi. Amma sai dan Niger wanda ya ɗauki sunan shi dan Niger shine zai gane wannan maganar tau. Wanda duk ya ɗauki sunan shi ɗan Niger zai gane cewa mu biya, mu ramko na ma muke yi, ba mu biya ba har yanzu. Saboda irin abin da Mali ta yi mana a lokacin da sai dai yawo ta ce za ta kawo mamu hari, ina tsammanin duka ɗan Niger, duka ɗan Niger wanda ya ga wannan bidiyo kin zai gane abin da nake nufi. A lokacin nan na ƙasar Mali da Burkina Faso suka ɗauki jiragen su da suka sayi ɗimbin miliyar miliyar, suka ɗauki jiragen su, ba jirgi guda ba, suka ɗauki jirage na yaƙi waɗanda da ake sayen miliyar da miliyar, suka ɗauke su suka je suka aje Niger, suka haɗa da sojojin su na ƙasar su waɗanda suka ba da kuɗaɗen miliyoyi suka yi former, suka ɗauke su suka kai suka aje a Niger, suka ce idan aka taɓa Niger to su sun shiga yaƙi. Kenan ina tsammanin duk wanda ɗauki sunan ɗan Niger ya kamata ya wannan abun karya bai, duk wanda ɗauki sunan shi na ɗan Niger, wannan abin sai ya ga mu lalle sun yi daidai. Abin da ya taɓa hanci an ce idanu ruwa suke. Mu sanya duk abin da ya taɓa ƙasar mu guda to ya taɓa. Kuma mu kuma 'yan Niger mu fahimta da wani abu guda. Wannan duk inda faɗa ta zo ta cikin gida, muna yin kucece kucece mu na cikin gida. Idan ta zo ta Niger da wata ƙasa, ko ban ma da gaskiya, kada ɗan Niger ya dawo ya ce wai a'a, mu ƙasar mu sun yi kaza. A'a, an huce wannan wurin. Ko ma ƙasar mu ba ta da gaskiya, mu ƙasar mu da gaskiya gare mu. Haka an san ɗan Niger yake. Ka san ƙasar ka, ka so ƙasar ka hiya da wata ƙasa, ka so shugabannin ka hiya da wasu shugabanni, shine kawai. Tsakanin mu problem na cikin gida tsakanin mu wannan in ya faru mu za mu yi shera abin mu, amma idan har ta kai mu da wata ƙasa to mu aje wannan wajen. Akwai un seul mot, un seul mot wanda Mali suka faɗi a lokacin da aka ce za a kawo mana hari. Mali sun faɗi wani mot guda, wannan mot guda ya kamata ya tushen duka ɗan Niger. Duk inda ɗan Niger yake, wannan mot ɗin ya kamata ya tushen shi. Voilà. Wani mot ne? Shine wannan mot ɗin da suka ce tsohon Prime Minister na Mali, Choguel Maïga, ya ce muna abun da ya faɗi, ya ce A taɓa Niger, ya ce kai ma Niger hari, ya ce c'est la fin de CEDEAO. Ya ce kai ma Niger hari, c'est la fin de CEDEAO. Wannan mokin ya kamata ya ishe mu. Tunda motin ya yi aiki kuma ya shiga kunnuwan 'yan ƙasashen na CEDEAO. Saboda a lokacin da aka yi wannan magana, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso sun sai wasu irin kayayyaki na hada na hita hankali. A lokacin kun sani, in na yi wannan magana wasu za ku cewa to 'yan ta'adda suka baye ku. Mutane ba ku gano wani abu, faɗa ɗan ta'adda da faɗa ta ƙasa da ƙasa ba ɗai ba ne. Faɗa ta ɗan ta'adda, ɗan ta'adda sai ya aje kayan faɗar shi ya hito an civil yana cikin ka baka sani ba. Dan in ka gare da bindiga na ke ɗan ta'adda, in bai da bindiga ba ɗan ta'adda ba ne. Sai ka kama shi da bindiga yake ɗan ta'adda. Dan haka mu san da wannan ba kala guda ba ne. Da haka nake so in gaya wannan abun, duka ɗan Nijar yayi murnar wannan abin, duka ɗan Burkina Faso yayi murnar wannan abin, duka ɗan Mali yayi murnar wannan abin, saboda yau tahiya ce muke yi wadda ake ta tare, a gudu tare a tsira tare. Idan kun ga abubuwa da yawa yanzu ana neman gyarawa da mu, wallahi saboda ƙasashen nan sun haɗa ƙarfi da ƙarfi ne, sun haɗa sun ce suna tare, abin da ya ci guda ya ci su duka. Shine wannan abun kawai ya saka ga sauran ƙasashe da yawa suka neman haɗa shiri da mu, suka neman su shirya da ƙasashen mu, saboda yance mi yake taron yawa ya yi taron ƙarfi. Mu gano da wannan. Da haka ina kira ga dukkan ɗan Nijar, wannan abun ya ɗauke shi abu ne wanda yake mai mahimmanci gare mu, ya ɗauke shi abu ne wanda yake wanda aka yi daidai. Sojojinmu sun yi daidai, muna masa goyon baya 100%. Allah Ubangiji ya biya su. Kuma duka ire-iren wannan decision wanda suka ɗauka, insha Allah muna bayan shi, muna bayan shi. Amma bai hana abin an na tsakanin mu da ƙasa na cikin ƙasa, problem na cikin ƙasa. Idan muka ga an yi abin da bai kamata ba a cikin ƙasa wanda a tsakanin mu da mu shugabannin mu, sai mu hito mu ce wannan abin gaskiya yana da kuskure, wannan abin ga wanda aka kamata a yi, wannan abin ga yadda muke so a yi shi. Saboda duk ɗan adam mai kuskure ne, ba wanda bai kuskure zaman duniya. Ni da kaina ban ce ba na kuskure ba, ni a babban mai kuskure kenan. Da haka kowa ya gano cewa kowa na iya yin kuskure. Salamu alaikum.